Barka da fitowa.
Barka fitowa, ranki daɗe.
Ban ga Umar ba.
Eh, bai fito ba.
Amma lokaci ya cika yi.
Ni ban san abin da ya sa har yanzu bai fito ba.
Ok, ba damuwa, je ka.
Allah ya taimake ki.
Ranki daɗe, ga su nan. Malam Audu.
Yallaɓai.
Za a buƙaci Umar Hashim ya yi bayani akan mahimmancin hannun jari idan ya fito bayan ya gama bayaninsa kaf. Kai kuma za ka buƙaci masa tambayoyi guda biyu wanda zan gaya maka yanzun nan. Dukansu biyu zai baka amsoshinsu. A ta biyun ina so ka wanke Umar Hashim da mari, kuma ka kalle shi ka ce ƙarya yake yi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Kamar yadda dukkanin ma'aikata suka sani, ba wani dalili ne ya sa mu taru a nan ba, illa saboda ƙaddamar da tsarin hannun jari wanda Hajiya Nafisa ta fitar da zai fara aiki a cikin wannan ma'aikata. Wannan hannun jari abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci da kuma fa'ida. Idan aka yi la'akari da yadda wasu kamfanonuwa suke haɓaka da gudunmuwar hannun jarin wasu kamfuna ko kuma wasu mutane masu ƙarfin hannun jari. Don haka muna neman addu'ar ku da kuma fatan alkhairin ku. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira chief accountant, wato Malam Umar Hashim, ya zo ya mana ƙarin haske dangane da wannan hannun jari, tunda kun san cewa abin da ya shafi kuɗi ɓangarensa ne. Don haka Malam Umar Hashim, bismillah.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Amin wa alaikum salam.
A kodayaushe kowane mutum idan zai yi magana ko kuma zai yi aiki, to ya tabbatar da gaskiya a cikin wannan magana tasa ko kuma wannan aikin nasa. Wannan gaskiyar da zai yi ita ce za ta tseratar da shi daga fitinar duniya da kuma azabar lahira. Babu wani mutum da zai yi rayuwa ba akan gaskiya ba ya gama da duniya lafiya, kowane ne wannan mutum. Don haka wannan tsarin da aka kawo na buɗe hannun jari a wannan ma'aikatar, ni a wurina ba shi da wata fa'ida.